Yana daga mafi sharrin mutane zul wajhaini, mai fuskoki biyu. Yana daga mafi sharrin mutane mutum mai fuskoki biyu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara, sai ya ce alladhi ya'ti haula'i bi wajhin, shine wanda zai je ma waɗannan da wata fuska, wa haula'i bi wajhin, kuma waɗancan da wata fuska. Ya zo ya samu waɗannan da wata fuska, ya je ga waɗancan da wata fuska, wato bai da fuska ɗaya. Wannan hadisin ingantacce ne. Kaga kenan baka ma buƙatar neman sanin waye mai fuska biyu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi maganar ya fassara. Akwai abubuwa guda biyu. Na farko, me yasa aka kira shi mafi sharrin mutane? Me yasa aka kira shi da wannan? Saboda da farko, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a littafin Fathul Bari da yake sharhin wancan riwaya ta Imam Bukhari, al-Jami'u Sahih, yana mujalla na 10 shafin 472, wasfuhu bi kaunihi sharran nasi aw min sharrin nasi mubalaga fi dhalika. Abin da yasa kaji an samu kalmomin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da cewa shine mafi sharrin mutane. A wata riwayar ya ce shi yana cikin mafi sharrin mutane a ranar tashin kiyama. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya nuna mana tsananin munin halinsa a ranar tashin kiyama. Saboda idan aka ce an tara mutane gaba ɗaya a filin hisabi, kuma akwai masu laifuka da yawa, saboda ka azabar ma ba iri ɗaya ba ce. Amma wannan sai Annabi ya ce shi ne mafi sharri. Kaga ya gwada maka azabarsa ta ɗara ta kowa. Allah ka tsare mu. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya tamilu an yakuna al-muradu bin nas, da Annabi ya ce mafi sharrin mutane, in ka dubi kalmar ba wai duka 'yan adam Annabi yake nufi ba. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne akan man zukira min at-ta'ifatayn al-mutadaddatayn khassa. Dama ai ana magana ne akan mutane biyu suna gaba da juna. Kaga kenan dukkan su masharranta ne. Saboda hadisi ya tabbatar idan dai aka samu gaba a tsakanin mutane, to mutuwarsu a wannan halin ba ta kyau. Allah ka tsare mu. Saboda ka kowannen su masharranci ne. Har a samu akwai gaba a tsakanin mutum da mutum, to kowannen su masharranci ne. To sai Annabi yake ce mana, ya ce fa inna kulla ta'ifatin minhuma mujaniban lil ukhra zahiran. Wannan yana kiyayya da wancan a fili. Fala yatamakkanu min al-ittila'i ala asrarihima illa bima dhukira min khida'ihi lil fariqayn. Wannan yana kiyayya da wancan, wancan yana kiyayya da wannan. Zai yiwu ma ko magana ba sa yi, tana yiwa ko magana ba su yi. To sai aka samu na uku wanda ya iya gano sirrin kowanne, ya kuma ƙara ruruta wutar adawan a tsakaninsu. To sai Annabi yake cewa mafi sharrin mutane biyu ɗin nan shine mai fuska biyu. Wato kaga ba wai duk duniya ne ake cewa mafi sharrin mutane duk duniya, a'a, mafi sharrin mutane biyu ɗin nan masu ƙiyayya da juna shine mutum na uku wanda yake daɗa ruruta wutar fitina a tsakaninsu. Sai ya ce fa ha'ula'i sharruhum kulluhum, dukkansu masharranta ne. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ko da an samu masu gaba da juna mutum biyu, to mai ƙoƙarin ya ƙara haddasa adawar ya fi su sharri a wurin Allah. Kuma wannan fassara ba shakka ta dace, ta dace kamar yadda Ibn Hajar ya kawo ta. Sannan al-Imam Nawawi yana sharhin wannan hadisin, sharhu Sahihi Muslim, ya ce innahu nifaqun mahdun. Abinda yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin mutane, saboda wannan halin munafinci ne, tsantsan munafinci aka yi kira shi nifaqun mahdun, tsantsan munafinci kenan. Sannan akwai yaudara, akwai ƙarya. Kaga akwai munafinci a tare da shi, akwai yaudara, akwai ƙarya. Yaudara saboda yana nuna ma kowane yana tare da shi, kuma wancan ya yarda. Takhayyulun ala ittila'ihi ala asrari ta'ifatayn.
Yana dabara yanda yake sanin sirrin kowane. Wa huwa alladhi ya'tu kulla ta'ifatin bima yurdiha. Saboda haka zai ƙoƙarin ya shirya abin da zai faranta ran wannan, sai ya zo ya gaya mishi. Don haka in ka dubi kamar yadda malamai suke cewa, yaƙi gaba ɗaya da wuya a same shi a tsakanin mutane in ba a samu annamimi ba. Wato shine mutumin da ke daɗa haddasa fitina a tsakanin jama'a wanda har zai kai ga yaƙi. Saboda haka yasa matsayin munin halinsa ya fi na kowane. Shi kuma za ka same shi a tare da masu mulki. Yana da wuya masu mulki su kuɓuta daga sharrin mai fuska biyu. Zai ma iya ƙoƙarin ya nemo sirrin maƙiyinka ya zo saboda ya gaya maka, ya daɗa kusantarka don ya samu biyan buƙata. Ya ce fa amma man yaqsid bi dhalika al-islah. Amma misali al-imam an-Nawawi ya ce idan aka samu mutane suna ƙiyayya, ba shakka mafi sharrin mutane ne, su ne mafi sharrin mutane ta bayanin Ibn Hajar, dan gaba ba ta da kyau a tsakanin musulmi. To idan aka samu ana adawa, kai kuma sai ka shigo ƙoƙarinka yanda za ka shirya su, shi wancan ƙoƙarinsa yanda zai ɓata su, sai annabi ya ce shi ne mafi sharrin mutane. Kai kuma in ka zo ƙoƙarinka yanda za ka shirya su, to sunanka mafi alkhairin mutane a duniya. So kaga akasi ne. Alfarqu bainahuma innal mazmum man yuzayyinu li kulli ta'ifatin amalaha. Shi wancan yana daɗa ƙawatar ma abin da wannan yake yi, baya nuna masa yana kan kuskure, ya ce ai abin da kake yi daidai ne, ai wancan makiyinka kaza kaza shine bai kan gaskiya. To amma inda za ka zo da nufin ka shirya su, ya ce fahuwa mahmudun, wannan abin so ne, domin a duniya babu aikin da ɗan adam zai yi mai lada wanda ya kai shirya tsakanin mutane. Idan har ka shirya tsakanin, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an halatta maka ma ƙarya, ko da za ka yi ƙarya, inda don ka shirya tsakanin mutanen da suke ƙiyayya ne, wannan babu laifi. Wal mahmudu an ya'tiya li kulli ta'ifatin bi kalam fihi salahu al-ukhra. Wannan ya taho ya shiga tsakanin mutane suna gaba da juna, sai yake nuna mar ai wancan mutumin masoyin shi ne, bai ma sani ba ne, ya hada da ƙarya. Ya taziru li kulli wahidatin anil ukhra. Saboda haka zai nuna cewar kai ne baka sani ba, ai wane yayi kaza yayi kaza don taimakonka, yayi ta yin ƙarya saboda abin ya faru. Kuma koda daga baya za su gane, saboda idan har gabar ta fita to ba za ta sake dawowa ba. Don haka idan gabar ta fita daga baya suka gane ai ƙarya ka musu, babu wanda zai ji haushi, babu wanda zai ji haushi, kuma zai yi wuya su koma ga ita wannan gaban, domin tarko ne wanda shaidan ke tsarawa. Idan ya riga ya ɗauke shi, mutum ba zai sake shirya shi a wannan tsarin ba, sai dai ya yi shi a wani tsari na daban. Wa yanqulu ilaihi ma amkanahu min aljamil wa yasturu alqabiha. Saboda haka in ka je ka samu wancan, za ka yi ƙoƙarin bashi labarai masu kyau game da abokin gabansa. Ai wani mutumin kirki ne, ai ya taɓa taimakon kakanka ma kafin ya rasu, baka ma sani ba, ya mar kaza, ya mar kaza. Kai ta yin abin da za ka yi ka shirya tsakaninsu. To idan mutum ya yi haka, babu shakka yana cikin mafi alkhairin mutane. To kaga wannan yana gwada cewa fuska biyu yana da haɗari, saboda babu shakka yana daga cikin mafi muni wanda halin da ɗan adam zai samu kansa a filin hisabi.